Na ga ta kaina, babi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasancewar ranar Juma'a ne, hakan ne yasa bai iya komawa gida da wuri ba. Bai ƙarasa gida ba sai wajen ƙarfe 3 na rana. Mai taxi na cikin sauke masa injina ya ji ihun Zahira. Hakan ne yasa ya shiga gidan a guje. Safiya ce akan Zahira tana ta dukanta kamar ta samu babba. Hajara kuwa na zaune akan kujera ta saka tsinken a bakinta tana ta sakace haƙori kamar bata wajen. Minal da Nadiya sai kuka suke yi suna kaiwa Safiya duka suma. Tsabar rufewar da idon Safiya yayi, sam bata san da shigowar Nasir da jikinsa ya kwashi wani irin rawa ba. Hajara kanta sai da ta tsorata da yanda ya shigo da bala'in sauri. Ta miƙe tana ƙoƙarin yi wa Safiya magana. Nasir ya isa wajensu ya kai wa Safiya wani irin wawura, ya haɗa ta da bango ya shaƙe ta, ta fara kakarin mutuwa. Hajara ko ihu ta saka, dan da gaske Nasir so yake ya kashe Safiya. Fata kawai yake ta mutu a hannunsa, a kai shi gidan yari ya huta da baƙin cikin Safiya da mahaifiyarsa. Duk dukan da Hajara take kai wa Nasir sam bai ji ba, har muciya sai da ya karya a jikinsa bai cika ta ba. Safiya kuwa tuni ta sume a hannunsa. Hajara sai waje ta yi da gudu ta kira aka zo aka ɓamɓare Safiya daga hannun Nasir. Hajara ta yi kan Safiya tana ihun Nasir ya kashe mata ‘ya. Nasir kuwa ɗakin shi ya shiga ya hau watso da kayan Safiya waje yana ta bar masa gidansa, ba za ta ƙara kwanar masa a gida ba. A ranar ba ƙaramin rikici aka yi a tsakanin Hajara da Nasir ba. Dan da Safiya ta farfaɗo sai da Nasir ya fitar da ita waje akan ba za ta ƙara kwanan masa a gida ba. Hajara kuwa ta dage akan sai dai ya kore su su biyun. Ƙarfi da yaji Hajara ta masa fin ƙarfin ita mahaifiyarsa ce. Ta kulle Safiya a ɗaki akan ba inda za ta je. Ai ba haka kawai Safiya ta daki Zahiran ba, rashin kunya ta yi mata. A ranar Nasir kwana yayi yana kuka. Daga tafiyar Na'ima da za a auna jininsa za a iya ganin ya mugun hawa sabida tashin hankali. Shi kam ya san rayuwar Zahira na cikin hatsari. Bai taɓa ganin uwar da bata son ɗanta ba, bata son jikokinta ba, sai mahaifiyarsa. Ya yarda uwa na iya tsanar matar ɗanta, bai san uwa na iya tsanar ɗanta ta tsani zaman lafiyarsa ba. Ya zama dole ya ɗauki mataki. Ina ma Na'ima ta tafi da Zahira da Nadiya ta bar mishi sauran yaran. Ba zai dawwama yana zaman gida ba. Dole wani uzurin ya taso yayi nesa da gida. Amma in ya fita ya san yana cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali. A taƙaice tun daga ranar Safiya ta fara bala'in tsoron Nasir. In dai yana nan ko fitowa bata iya yi. Gashi baya fita sai dai idan masallaci zai je. Akan injin markaɗen ma sai da suka yi rikici da Hajara. Ta dage sai dai ya bar mata guda ɗaya ya ɗau ɗaya. Idan aka kawo markaɗen ita ta ɗau ɗaya shi ya ɗau ɗaya. Sai dai me, tunda aka siyo injin sau biyu aka kawo markaɗe. Ba a ƙara kawowa ba sabida masifar Hajara. Har suna suka saka mata a unguwar, suna kiranta da masifaffiyar tsohuwa. Nasir yanda ya ɗauka zai samu kuɗi idan ya siyi injin markaɗen, lura da yanda Na'ima ke samun kuɗi bai samu ba, dan ba ma zuwa ake ba. Wani zubin yana ma zaune a ƙofar gida za a wuce gidansa a kai wajen bakin titi. Da dai a zo gidansa ba. Tuni damuwa ta yi masa yawa. Ƙasa da wata ɗaya kenan komai na gidan ya ƙare, wanda sai da ta kai shi da siyar da injin guda ɗaya dan bai shigo masa da kuɗin ba. A cikin kuɗin ya biya kuɗin makarantar su Zahira. Sauran canjin shi ma nan da nan ya ƙare. Kafin ka ce me ɗayan ma sai da ya siyar. Hajara kuwa masifa ta hau yi akan ita ta san Na'ima ce ta yi asiri. Aka ƙi kawo musu markaɗe. Ƙarfi da yaji tana ji tana gani Nasir ya siyar da injin da ta ci burin samun kuɗi da shi ta siyi filaye. Kamar ta fashe don baƙin ciki. Wata 3 da tafiyar Na'ima sai gashi abin da za su saka a cikinsu yana neman gagarar su. Safiya kuwa da ta ga ba za ta iya ba, aikatau ta je ta nema a wani gidan masu kuɗi. Za ta rinƙa zuwa tana dawowa da daddare. Idan ta je abincin da ake bata shi take kawowa gida ta ci. Hajara na kallo. Idan ta yi magana kuwa sai ta ce mata kowa tasa ta fishe shi. Nasir kuwa dan abin da ya fita ya ɗan samo, sabida tuni ya nemi aikin lebura na gini ya fara yi. Ɗan kuɗin da ya samu yake siyo wa su Zahira abin da za su ci. A haka ma sai dai shi ya haƙura don ba zai iya barin Hajara da yunwa ba. A haka Safiya ta yi albashi. Hajara ta yi ta roƙonta Allah da Annabi kafin ta yarda ta bata wani abun. Ta.
Tana bata kuwa ta siyo shinkafa da kayan miya ta girka, ta kakkasafta a kwano. Zahira na dawowa daga makaranta ta sa ta cire uniform ta ɗora mata farantin. Ta ba wa Nadiya 'yar robar miyan, ta ce musu su ɗau hanya su tafi su siyar mata. Ta ja musu kunne akan kar su sake su dawo gida ba tare da sun siyar mata ba. Idan Nasir ya isa, idan ya dawo ya mata magana, ya ga yadda za ta yi da shi. Suna fita ta daka wa Minal tsawa akan su saka kayan islamiyya su tafi. Minal sai da ta ɗan gwada mata taurin kai, ta ɗan bubbuge ta kafin suka bar gidan. Nasir da ke ta ɗora bulo a wani gida da ake ginawa, kamar an ce ya ɗaga kansa ya hango Zahira da Nadiya na tafe a gefen titi suna rarrabewa a gefe. Ga uban faranti a kan Zahira, ga Nadiya ita ma da nata robar miyar. Nasir bai san sanda ya diro yana mitsitstsike ido ba, don ya tabbata da su Zahira yake gani. Jiki na rawa ya isa wajensu, ya sauke farantin da yake ganin yayi wa Zahira nauyi. Ya ce musu waye ya ɗora musu talla? Ce mata suka yi Hajara ce. Yayi shiru ransa na bala'in ɓaci. Da ƙyar ya haɗiye ɓacin ransa. Ya ce su zauna a wani dakali su jira shi yana zuwa. Ba a cikin hankalinsa suka ƙarasa aikin ba, don har sai da bulo ya faɗo masa a ƙafa sabida tunani. Ana biyan sa kuɗinsa, ya wanke jikinsa ya cire kayan aikinsa, ya maida mai kyau jikinsa. Ya tsallaka wajen su Zahira ya ɗauki farantin abincin, ya rarraba wa almajirai, ya kama hannunsu ya tare musu bus suka hau suka nufi Gwammaja. Ba shi da tabbacin gane gidan Tijjani, amma a haka ya je sai da ƙyar ya gane gidan da kwatance. Suna zuwa ƙofar gidan, Tijjani na isowa a Vespa, ko fakin bai yi sosai ba ya diro daga Vespa don murna ya rungume Nasir cikin murna. Na'ima, kwana 2 kawai na yi a garinmu da na je da ashe sun daɗe suna nema na. Sosai na ji mutuwar mai unguwa da nake jin sa tamkar mahaifina. Ashe shekara ɗaya kenan da rasuwarsa. Kafin rasuwarsa ya siyar da gidanmu, ya ɓoye min kuɗin, don lokacin sosai ake son siyan gidan. Hayan da ya saka kuwa sai ya ga ma kamar mutanen ciki ɓata gidan suke. Hakan ne ya sa ya siyar da gidan akan duk lokacin da na zo zai bani. Ya kuma san ba zan ji haushin siyar min da gidanmu da yayi ba. 370,000 ya siyar da gidan namu. Kafin ya rasuwarsa haka yayi ta roƙon 'ya'yansa da matansa akan don Allah kar su taɓa min kuɗina, duk lokacin da na zo a damƙa min kuɗina. Sosai na ci kuka na gode wa Allah da rashin mai unguwa. A haka na kwana biyu cikin zuciyata ba daɗi. Uwa uba ga tunanin yarana da ya dame ni. Ko baccin kirki bana iya yi, sabida ina tunanin kamar suna can suna shan duka a wajen Safiya. Abinda zai taimake ni kawai shine ƙila Nasir ba zai yarda a taɓa min su ba. Da wannan tunanin hankalina ke ɗan kwanciya. Sosai iyalan mai unguwa suka nuna min soyayya. Da na tashi dawowa, ɗan kaya suka bani sosai na amfani, don ban gaya musu abin da ke faruwa da ni ba. Ƙarfe 3 na rana na iso gidan ƙanwar anti. Ina zuwa kuwa na tadda anti a gidan. Ba zan manta anti a rayuwata ba. Ta min abin da har na mutu ba zan manta alherinta a gare ni ba. Ina sallar la'asar muka nufi Ɗorayi da ita. Ta kai ni gidan da ta kama min. Ta hau min bayanin da ƙyar mai gidan ya yarda ya ba da haya, don ya ce siyarwa zai yi. Amma ko yanzu ya samu mai siya zai maido min kuɗina ne na siyar. Gidan mai kyau ne, ɗakuna biyu da banɗaki biyu da falo, sai ɗan ƙaramin shago a ƙofar gida. Gwada tambayar ta na yi nawa ne gidan? Ta ce min 320,000. Take na ce mata zan siyi gidan. Kamar wasa ta raka ni wajen mai gidan. Na nemi ya siyar min 250,000. Da ƙyar ya siyar min a 290,000. Washe gari muka kai masa kuɗin gidan. Ya ɗauko takardar gidan ya bani. Anti sai murna take min. Ni kuwa sai tambayar ta nake, tana ganin yarana? Ce min tayi tana ganin su, kar na damu. Nasir na kula da su, don ta saka ido a kansu. Take na ji hankalina ya ɗan kwanta. A cikin kwana 3 na ja wutan NEPA gidan. Anti ta nemo min katifa second hand na biya da ɗan ledar tsakar ɗaki da ɗan kayan amfanin gida da ba za a rasa ba. Wata Hassana da take bazawara da ta kasance 'yar uwarsu ta kawo min akan mu rinƙa kwana tare, don ina tsoron kwana ni kaɗai. Hassana kuwa za ta iya girme min amma tana da kirki. Maƙotana na ɗan zaga, na ɗan duba abin da ba a samu unguwar. Na ga har da dai markaɗen sai sun yi tafiya mai nisa suke samu. Ana kuma neman ruwan sanyi.
Kayan provision ma sai sun yi tafiya mai nisa. Take kuwa na nemi injin second hand na siya, don gaskiya ina sana'ar markaɗen nan ya shigo min da kuɗi. Cikin ikon Allah kuwa sati ɗaya da siya aka fara min layi. Dan har Hassana taya ni take yi idan na gaji. Kamar wasa sauran kuɗin hannuna na nemo kafinta ya bubbuga min santa, na ɗan zuba provision ɗin kaɗan, su Maggi, biskit, biredi da alewa da littattafan makaranta, dan na ga ana yawan neman su. Shi ma sati da fara siyar da provision ɗin Rabbi ya sanya min albarka. A hankali sai gashi shagon ƙofar gida ya cika da kaya. Sai gashi a cikin wata 2 har freezer na siya, shi ma na saka a shagon ina siyar da ruwa. Ni kam a wannan gaɓar sai dai na ce alhamdulillah, don kuɗi ko ta ina shigo min suke. Abinda yake damuna bai wuce kewan yarana da nake kwana ina mafarkin su ba. Wani zubin a mummunan yanayi wannan abu shi yake hana ni sukuni, ko abinci bana iya ci. Gashi dai komai na samu cikin rufin asiri, amma tunanin yarana ya saka ni bala'in rama. Na fi tunanin Zahira, dan jikina na gaya min tana shan wahala a hannun Umma da Safiya, ko da kuwa Nasir na nan. Sau uku ina zuwa unguwar da niƙaf na tsaya a ƙofar gida na ga ko zan ga wani ya fito daga gidan a cikinsu, sai dai bana ganin su. Sai dai na ga Nasir yayi bala'in rama ya fita hayyacinsa. Sosai yake karyar min zuciya idan na gan shi a haka. Zan ƙaraci tsayuwata, idan na gaji na ƙarasa gidan anty ta ce min kar na damu. Ɗazu ma ta gansu lafiya lau suke, ba abin da ya same su. Har tambayar Zahira nake yi mai bala'in zurfin ciki, ta ce mata ba komai. A haka zan dawo da tunaninsu a raina. Ni ma rashin su kusa da ni ne ya saka ni mugun rama. Dan sana'ar tawa ɗan Hassana na riƙewa ne, dan ba zan iya taɓuka komai ba. A yanzu da aka tafi wata 3 rabona da 'ya'yana, na ji ba zan iya jurewa ba. Ina buƙatar ganin su ko ta halin ƙaƙa. Hakan ne na sa na yanke zuwa gidan anty idan sun zo islamiyya na gansu ko da daga nesa ne. Nasir. Tijjani cikin tsananin murna ya riƙe hannun Zahira da Nadiya ya ce su shiga daga ciki. Nasir ya girgiza masa kai akan ba zai shiga ba, ya dai shiga da yaran ciki su gaida Murjan. Tijjani girgiza kai yayi yana wallahi sai ya shiga ciki. Ta ya ma zai zo gidansa bai shiga ba? Akan dole Nasir ya yarda suka shiga ciki. Tijjani sai washe baki yake cikin murna. A tsakar gida Nasir ya coge. Tijjani kuwa sanin halinsa ya sa ya ɗau babbar tabarma ya shimfiɗa. Nasir ya zauna, shi ma ya zauna. Ya ƙwala wa Murja kira. Su Zahira kuwa sai kalle-kalle suke suna daga gefensa, hannunsa cikin na Nadiya, yana tambayar su makaranta. Murja fitowa ta yi tana hamma da cikinta da bai fi na wata 5 ba. Ta tsani tana bacci a tashe ta. Ko kaɗan ba ta san da zuwan su Nasir ba. Hakan ne ya sa ta fito da ɗaurin ƙirji. Ganin kuma Nasir bai saka ta koma ba, illa yatsuna fuska da ta ƙara yi, tana ƙarewa su Zahira kallo da Tijjani ke ta washe baki yana ci gaba da jin su Zahira da hira. Nasir kansa a sunkuye yake so idan matar gidan ta fito suka gaisa, sai su fita da Tijjani waje su yi magana da ke tafe da shi. Tijjani kuwa sai da ya ɗago ya ga Murjan ta ɗaga labule daga bakin ƙofa ta toge. Daga yanayinta ya san 'yan rashin mutunci ne suka motsa. Hakan ne ya sa ya miƙe ya shiga ciki tare da jan Murja suka koma ciki. Yayi ƙasa da murya yana, ya ina kiran ki ki zo ki gaisa da yayana, zaki kame daga bakin ƙofa? Shine fa yayana Nasir da nake baki labari. Waɗannan 'ya'yansa ne. Dan Allah ki sako hijabi ki zo ku gaisa. Bata ce komai ba ta koma ɗaki ta sako hijabin. A rayuwarta ko kaɗan bata so wani ya raɓe su, har Tijjani ma bata so. Ta ga yana mu'amala da mutane. Dan ko abokai ma makirci take raba su. Idan ka ga wani a gidan to danginta ne ko ƙawayenta ne. Amma Tijjani kam bata so wani nasa ya zo wajensa. Hakan ne ya sa ta sha mugayen alwashi idan tsautsayi ya sa su Hajara suka ƙara dawowa gidanta, sai ta musu abin da har su koma ga Allah ba za su manta da ita ba. Tijjani kuwa yana fitowa bai tsaya jiran fitowar Murja ba, don ya riga da ya san halinta. Ruwa da abincinsa ya ɗauko ya zo ya ijiye a gaban su Nasir, yana yayi haƙuri yanzu Murjan za ta fito. Ya san halin masu ciki. Daga nan ya ɗau plate ya buɗe flask ɗin, ya hau zuba shinkafa da wake da aka yi jollof ɗinsa da busasshen kifi.
Murja kuwa har wani turus tayi dan baƙin ciki, dan tana da bala'in rowa, ko wani ne ma ya zo daga gidansu haka zai ƙaraci zamansa ya tafi ba tare da ta masa tayin abinci ba. Ko da kuwa tana cikin girkin ka zo, za ta iya gwammacewa ta zauna da yunwa har sai ka tafi. Da ƙyar ta saki fuskarta ta tsugunna daga bakin ƙofa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.